Yasa ake ce mishi ruhul lahi. Shi yasa duk annabawa Allah ba mai ɗabi'u irin na mala'iku irin nashi. Kaga a ƙarshen shi ba sai koma inda mala'iku suke, shi ne sai ya saba a ƙarshe, ko ba sai ba, saboda komai nashi yana da alaƙa da mala'iku. Ruhul lahi wasu miya kalimatan da annahu khuliqa bi kalimati kun, an halicce shi ne da kalmar kun. Wasan gidan Allah zai yi shi wannan ɗan da ake maka bishara da shi, shi mai suna Yahaya ɗin, wato zai zama sayyidan, shugaba ne matbu'a, wanda duk duniya za ta bi shi na lokacinsa. Wa hasuran, kuma zai zama manu'an min nisa'i, baya da sha'awar mata. Ma abinda malamai suka tabbatar, yana da lafiyar su karau, amma shi son ibada ya sa kawai bai ma tunanin ya yi aure ko ya wani abu. In ba haka ba, aka ce wa mutum hasuru, wanda baya da bai ba zai iya kusantar mace ba, shi ne sai a ce masa hasuru. To a nan shi nashi wato saboda ibada ne. Wanda biyar karewar duk wanda girmama wanda aka mishi, an ce musaddiqan bi kalimatin min Allah ko wasan gidan wa hasuran, sai aka ce wanda biya min salihin, ai wanda ya wuce wancan. Aka ce kuma zai zo annabi ne daga cikin annabawan Allah, daga cikin salihan bayan Allah. Wanda an yi ruwaya yanzu annabawa ma haka su, balle shugaban annabi Muhammadu. An ce akwai bawa a ibn Khalidi, wata ya shiga daji yana siyaha. Wato aka ce siyaha shine tafiya da ilimi wanda mutum zai san Allah, shine siyaha. Da ya shiga daji sai yana wato jazba ta ɗibe shi, wato kawai sai wani tunani ya zo masa wanda yana ganin ayya shi ne ba ruwan shi da mutane saboda bauta Allah da ibada Allah. Amma da ya shiga daji sai ya ji wani yanayi, sai ya ce kawai ya buga waƙa a shi, ya ce: "Man zallazi ma sa'a qat wa man lahu al-husna faqat." Wane ne a duniya bai taɓa yin sabon Allah ba, shi komai nashi mai kyau ne. Wa man lazi ma sa'a qat wa man lahu al-husna faqat, yake faɗa ka can sai wajen murya ya ce: "Illa Muhammadu billazi alaihi Jibrilu habar." Ya ce kana son ka ji wanda bai taɓa sabon Allah ba? To Muhammadu ne kawai wanda Jibrilu ya sauko masa. Wa man lazi ma sa'a qat wa man lahu al-husna faqat illa Muhammadu lillazi alaihi Jibrilu habar. Shi ke sai ce lallai ba magana annabi ba wasa ba, mutumin Misra. Wanda biya min salihin, annabi ne sai annaba ana wanda bai taɓa sabon Allah ba. Qala.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
وقد
قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. To ba mala'ika ya gaya masa cewa Allah na mashi bushara da ɗa ba ko? Sai ce ta alhamdulillah. Ɗan uwa, wani abin mamaki, ba yanzu yanzu ne dai muka zauna a makarantar nan, yanzu ne muka faɗi annabi Zakariya da ya ga abin da ya gani a wajen na Maryam, irin wannan abin ana ce mashi irhas. Wato ita ba mu'jiza ba ne, don ba annabi Allah ba ne. Wannan alamar za wani abu babban, ita din akwai wani babban abu da zai faru da ita, shi ne irhas. Misali cewa ittifaqan akwai sabanin malamai, amma ittifaqan zuwa manzo Allah ya zo a shekarar da wato Abraha ya kawo hari ya so ya rusa Ka'aba. Saboda haka abin sai ya gagare shi, wato mu'jiza ne na annabawa, to amma annabi bai zo ba, shi ne ake ce mai irhas. A gane? To shi ne irhas. To shi wannan abu na Sayyidatuna Maryama cewa abincin marmari na lokacin sanyi za a kawo mata a lokacin zafi, abincin marmari na lokacin zafi za a kawo mata a lokacin sanyi, ba kuma irin lokacin mu da ake koya abu a abinci ba ne ko? Eh, balle a ce ko na biki ai kwanaki yake iya kai wani lokaci ai zai wuce ne ya lalace. To saboda haka da ya ga haka sai ya roƙi.